Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar a kan batun man fetur ɗin da Nijar za ta ringa fitarwa ƙasashen duniya tana siyarwa. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya danganci wasu abubuwa a dangane da maganar man fetur ɗin da Nijar za ta ringa fitarwa. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurara. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Nijar za ta fara a fitar da man fetur tana rarrabawa ƙasashen duniya. Kamar yadda a yanzu haka wannan ci gaban yana nema ne ya yaɗu a ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar suna farin ciki a kan ci gaban da sabon shugaban ƙasarsu yake kawowa, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Inda a yanzu haka mai sauraro, wannan saƙon ya kamata kowa ya tsaya ya saurara a dangane da man fetur ɗin da za ta ringa fitarwa, wato kuma ƙasar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji bayani akan fitar da man fetur ɗin da ƙasar Nijar za ta fara tana rarraba wa duniya. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon gaggawa ne wanda ya kamata duk ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurara. Ga cikakken jawabin, ka tsaya ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken jawabin, ka saurara.
Yau al'ummar Nijar, jin da zo muku da shi jawabi ne za mu yi akan isansu wanda an ka kai a Benin, wanda ake cewa Nijar ta fitar, za a fara saida shi a duniya. Eh, abin a yi murna ne ta wani fannin, amma kuma abin yana son tambaya ta wani fanni. Misali ku yana son tambaya ta wani fannin. Yau a ƙasar Nijar fiye da shekara 50 kenan ana fidda ma'adanan ƙasa na Nijar. Kama kan uranium, kama kan zinariya, kama kan petrol king, kama kan charbon, kama kan dai abubuwa da yawa ga suna cikin ƙasa. Yau duka lahirin matashin Nijar, ban sani ba in matashi ka taɓa yi kanka tambaya kai da kanka ce waɗanga ma'adanan da ake fiddawa fiye da shekara 50, wani aiki an kai ma ƙasar Nijar na cigaban ƙasa? Fiye da shekara 50 ana hidda uranium, wani aiki ne an ka yi da kuɗin wannan uranium kin wanda an ka ce an ciyar da ƙasar Nijar gaba? Ni dai a nau ra'ayi, a nau dibi, ban gani ba. Ko hanya ce ba a yi hanya ma wadda ta yi kilometer guda ba a ce wagga hanyar da kuɗin uranium kin Nijar an kai, ni dai ban gani ba. Zinariya haka, charbon haka, petrol shekara da shekaru ana fidda shi, ban ga wani aiki ko guda da an kai za a ce wannan aikin petrol kin Nijar ko zinariyar Nijar ko idan kin Nijar da wannan kuɗi ne an kai wannan aikin. Ni dai ban gani ba. Yau muna murna, muna cewa petrol kin Nijar ya kai Benin, Nijar za ta yi talauci, Nijar za ta yi tawa, Nijar za ta tawa. Eh, abin murna ne, magana ta gaskiya abin murna ne, amma matashi ya kamata tambayi kanka, shin wai waɗannan kuɗaɗe na ma'adanan ina ne ake sa su? Su wa yake kwasa waɗannan kuɗaɗen? Ina ne ake kai waɗannan kuɗaɗen? Ni dai ban gani tana canzawa ba, balle a ce ga wani gini da an kai, ga wata hanya da an kai, ga wani famfo da an kai, ga manoma da an kama da an tallafa ma da kuɗaɗen waɗannan ma'adanan. Kenan matasa, mu bar zawwa muna ihu akan wani abu da an kai ba wai na ciyar da ƙasa gaba.
Abin ai murna ne Nijar muna da arziki, amma kuma abin bakin ciki ne kuma Nijar muna baya. Abin bakin ciki ne kuma Nijar muna talakawa. Abin bakin ciki ne a ce ƙasar mu ta Nijar tana baya a cikin duniya. Yau Iranian kin Nijar akwai wani, yau isan cikin Nijar akwai wani Nijar zai ci wa wannan isan cikin ya taimaki Nijar. Yau zinariyar Nijar akwai wani ɗan Nijar wanda zai ci wa zinariyar ta taimaki Nijar. Yau filayen da ke gare mu na noma akwai wani talakan Nijar zai cewa wannan abin ya taimaki ƙasar Nijar. Ni dai a gani ban gani ba. Kullum muna maka mu tambayar me yasa Nijar take baya, me yasa Nijar take baya. Abin da yasa Nijar take baya kuke gani yau an ce an yi juyin mulki dan a taimaki ƙasar Nijar. A ta cikin mulkin mallaka, a ta cikin talaucin da ake ciki, a ta cikin ta'addancin da ake fama da shi, a taimaka ma talakawa ƙasar Nijar. Mun gani an kori sojan France. Wannan aiki ne wanda an kai mai yau. Amma kuma babban aikin ina shike? Ku sani wannan ayyukan da an kai ko kusa hannu ba a yi ba a cikin inda ana son yau aikata ta ci gaba. Yau in an hidda in an sai da wannan petrol kin da ake diban an sai da wani kuɗi ne za a biya Nijar da shi? Da wani kuɗi ne? Ka taɓa yi kanka tambaya kan tashin Nijar har yanzu da Faransa ke aiki? Kenan kowacewa aka yi da ake yi mun fita mulkin mallaka, mun fita mulkin mallaka, ƙarya ne. Har yau muna cikin mulkin mallaka, har yau muna matsayin bayu a Faransa. Kun san da wannan ƴan uwa, amma kuma sai mu sa son zuciya mu rufe zuciyarmu. Yau Nijar ba ta da inci. Misali ce muku Nijar ba ta da inci. Wani kuɗi ne yau kai in dai a cikin ƙasar Nijar kake rayuwa, kake da gida, kake da iya, kake da ubannai, kake da ƴan uwanka, yau a cikin ƙasar Nijar wani kuɗi ne kake kame da shi a hannunka? Mi sunan kuɗin da kake kame da shi? Wa baka wannan kuɗin da kake shi? Ina ka hito da shi? Nan ne duk wani mai hankali zai gane, zai ce eh Nijar ba mu da inci halin da ake ciki. Ba kaɗaici ba. Kama kan Mali, Burkina, Niger kin, Benin, Cotonou, Cote d'Ivoire, Senegal, su Cameroon, Gabon, su Chad, duka waɗannan ƙasashen in dai da Faransa fa kuke kame da hannu to ba ku da inci. Ba ku da inci. In mun ce kuma muna da inci, wani kuɗi ne gare mu? Ni sunan kuɗin? Ta wurin kuɗin ɗaya za a dibi idon ɗan Nijar a ce kai bawa ne. Ta wurin kuɗin ɗaya za a dibi idon ɗan Mali a ce kai bawa ne. Ta wurin kuɗin ɗaya za a dibi idon ɗan Burkina a ce kai bawa ne. Kuma dole ka yadda kai bawan ne. Saboda me yasa? Baka da hujjar da zaka ce in ma ka ce kai kana da inci, ina incin naka yake? Kuɗin da ke kame daga gare ka wani mi sunan shi? Kuɗin da zaka gini gidan da zaka shiga mi sunan shi? Kuɗin da zaka saya abincin da zaka ci mi sunan shi? Sunan shi Faransa fa, ba sunan shi Afirka ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da ya faru a dangane da fitar da man fetur ɗin da ƙasar Nijar za ta ringa yi tana siyarwa ƙasashen duniya. Kamar yadda a yanzu haka muka faɗa maka, wannan ci gaban ba kowa ne ke nema ya kawo shi ba illa sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Kwam Abdurrahman Tchiani. Sakamakon a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna farin ciki da murna a dangane da ci gaban da yake kawo musu a ƙasarsu ta Nijar. A yanzu haka shi ma Abdurrahman Tchiani yana farin ciki a dangane da yadda talakawan ƙasar Nijar ɗin suke goya mai baya a yadda yake gudanar da mulkinsa a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro muna fatan Allah ya dafa mai ya ci gaba da kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da ka saurara a dangane da wannan man fetur ɗin da Nijar za ta fara fitarwa tana siyarwa a ƙasashen duniya? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.